A labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin jihar Rivers a Najeriya ta ƙara mafi ƙarancin albashinta ga ma'aikata zuwa naira 85,000. Za kuma ku ji cewa adadin talakawa a Najeriya ya ƙara ninninkuwa kamar yadda ƙididdiga da bayanai daga Bankin Duniya suka bayyana. Daga ƙetare kuwa za ku ji yadda ƙungiyar Hezbollah ta kai wa Isra'ila hari da rokoki sama da 70 a matsayin ramuwar gayya. Muna kuma tafa da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum. Suna na Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Yau Asabar 19 ga watan Oktoba na shekarar 2024, wanda ya daidai da 16 ga watan Rabi'u Thani, hijirar fiye halitta na da shekara 1446. Ga labaran biyu da biyu. Gwamnatin jihar Rivers a Najeriya ta sanar da amincewa da sabon mafi ƙarancin albashi na naira 85,000 ga ma'aikatan jihar. Shugaban ma'aikatan George Nweke ya bayyana cewa gwamnan jihar Sim Fubara ya amince da sabon albashin ne yayin wani taro da aka gudanar tsakanin wakilan gwamnati da ƙungiyar ƙwadago ta jihar, kamar yadda Channels TV ta rawaito. Nweke ya ce wato za a fara aiki da wannan sabon albashi wato nan take ba tare da jinkiri ba. A nasa ɓangaren, shugaban kwamitin tattaunawa Chukwu Emecheta ya yaba wa gwamnan Fubara bisa amincewa da buƙatar ma'aikatan. Haka zalika, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta jihar wato Alex Angwaga ya bayyana cewa sabon mafi ƙarancin albashin zai taimaka wajen rage wa ma'aikatan jihar raɗaɗin tsadar rayuwa da ake fuskanta a halin yanzu. Bankin Duniya ya fitar da sabon rahoton ci gaban Najeriya, inda ciki wato ya ce sama da mutum miliyan 129 ne suke zama cikin matsanancin talauci a faɗin ƙasar. A rahoton wanda wato bankin ya fitar wato a ranar Alhamis a Abuja, ya nuna hauhawar farashin kayayyaki ne ya jefa miliyoyin ƙasar a cikin wannan yunwa da talauci. Bankin ya ce sama da mutum miliyan 129 ya nuna 'yan ƙasar masu fama da talauci ne, wato sun karu daga kashi 40.1 a shekarar 2018 zuwa kashi 56 a shekarar 2024. Rahoton ya ƙara bayyana cewa a shekarar 2023 mutum miliyan 115 ne suke fama da talauci, wanda hakan ke nufin an samu ƙarin mutum miliyan 14 a bana. Hukumar gudanarwar babban masallacin ƙasa na Abuja ta gano tarin gudunmawar da Farfesa Usman ya baiwa ilimin addinin Musulunci, kuma ana ganin naɗinsa a matsayin babban limamin masallacin na Abuja a matsayin ci gaba ga addinin Musulunci. Ƙungiyar Musulmi 'yan asalin yankin kudu maso gabashin Najeriya wato Simon ta yi maraba da wannan shawara ta naɗin Farfesa Usman a matsayin babban limamin masallacin Abuja, inda ta yaba wa naɗin nasa a matsayin wato manuniya ga irin gudunmawar da ya bayar wajen hidimta addinin Musulunci a harkokin jagorancinsa. Idan kuma muka leƙa ƙetare, za mu ga yadda rundunar tsaron Isra'ila wato IDF ta bayyana cewa ƙungiyar Hezbollah ta ƙaddamar da harba makamai masu linzami guda 75 daga Lebanon zuwa Isra'ila. A cikin wasu sa'o'i da suka gabata, Hezbollah ta yi ikirarin harba rokoki zuwa arewacin wato yankin Haifa da ke Isra'ila. A ɗaya ɓangaren kuwa, tashar talabijin ta NNA mallakar gwamnati ta Lebanon ta bayar da rahoton hararen sama da aka kai a garuruwan Ankwin, Marub da Taraya da ke kudancin ƙasar yammacin wato jiya. To, duka-duka labaran kenan, yanzu sai kuma labarin wasanni. A labaran namu na wasanni na yau za ku je da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ingila wato Manchester City take ci gaba da tattaunawa don ɗauko ɗan wasan jamhuriyar Ireland na ƙasa da shekara 17 wato Michael Noonan, ɗan shekara 16 daga St. Patrick Athletic. Inda za ku ji kuma Liverpool ke shirin yin hamayya da Borussia Dortmund kan sayan ɗan wasan Red Star Belgrade da Serbia Andrej Maksimovic mai shekara 17, yayin da kocin Arsenal Mikel Arteta ɗan shekara 42 ya ce zai yi shirin jagorantar Ingila a nan gaba. Shi kuwa kyaftin ɗin Man United wato Bruno Fernandes ya shirya barin ƙungiyar a bazarar ta gabata kafin ƙungiyar ta yi masa gaggaban tayin sabunta a kwantaragi. Dan wasan Bayern Munich kuwa ɗan ƙasar Jamus wato Leroy Sane baya sha'awar komawa Newcastle United kamar yadda rahotanni suke bayyanawa. Ita ko ƙungiyar PSG da ƙungiyar Madrid suna zawarcin Wirtz, sai dai ƙungiyar Bayer Leverkusen ɗin ta fi son ɗan wasan ya ci gaba da zama a Jamus. Manchester City na nuna matuƙar sha'awar ɗan wasan bayan Leverkusen wato Florian Wirtz ɗan shekara 21, amma suna fuskantar hamayya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Kuna iya ci gaba da bibiyar mu domin samun rahotannin mu cikin bidiyo da rubutu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook. A nan za mu dasa aya. To sai dai kafin mu salama da ku, ga muhimman kanin labaran da muka kawo muku. A labaran kun ji cewa gwamnatin jihar Rivers ta ƙara mafi ƙarancin albashinta ga ma'aikata zuwa naira 85,000.
Yayin da adadin talakawa a Najeriya ke ƙara ta'azzara, yake ƙara ninninkuwa, a yayin da tattalin arziki ke ƙara wato sawa 'yan Najeriya a mangwaɓi. Ta kuwa ƙungiyar Hezbollah ta kai wa Isra'ila hare-hare na rokoki sama da guda 70 a matsayin ramuwar gayya zuwa Isra'ilar. Anan muka dasa aya. Kuna iya cigaba bibiyar mu domin samun rahotanninmu cikin bidiyo da rubutu a shafukanmu na social media. Ma'assalam.